A ƙoƙarinsa na kyautata walwala da jin daɗin al'ummar jihar Zamfara a fannoni daban-daban na rayuwar ɗan adam, a yau ranar Laraba, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da aikin gyara wasu tituna a ƙwaryar birnin Gusau, wanda ya gudana a gidan Sambo daura da ofishin 'yan sanda da ke Gusau, domin fara zamanantar da wasu tituna guda huɗu. Kashi na farko na aikin ya haɗa da sake ginawa tare da inganta hanyoyin gari mai tsawon kilomita 3.5 a Gusau, babban birnin jihar, tare da inganta mararraba da magudanar ruwa. Wannan aikin zai haɗa titin Bello Bara'u zuwa titin Tsohuwar Kasuwa, hanyar Bello Bara'u zuwa titin Rundunar 'Yan Sanda ta Santara, titin Bello Bara'u zuwa gidan gwamnati, da kwanar 'yan keke zuwa fadar sarki zuwa titin tankin ruwa.
Muna neman wannan mulki ne don mu kawo canje-canje wanda suke da alheri a wannan jiha tamu da ikon Allah. Alhamdulillahi, kamar yadda ake gani yau, yau shine rana na farko wanda cikin ƙuduraren da muke da su da kuma alƙawarin da muke maku akan cewa mun ba da kwangila wadda za a fara gyaran titin garin Gusau. Wannan shine na farko a cikin gari. Bayan mun gama da cikin gari, da ikon Allah duka ƙananan hukumominmu 14 kowanne za mu taɓa su da ikon.
Gwamna Dauda Lawal ya jaddada cewa sabunta birane na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da gwamnatinsa ta sa a gaba, domin yana cikin abubuwan da ya yi alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓe. Gwamnatin Dauda Lawal ta yi imanin cewa ta hanyar samar da hanyoyi tana samar da yanayi da zai jawo hankulan masu zuba jari da bunƙasa harkokin yawon buɗe ido. Gwamnan ya buƙaci mazauna garin Gusau da su yi haƙuri su ba da haɗin kai domin ba wa kamfanin da zai gudanar da aikin damar kammala aiki a kan lokaci.
Da muka ba su wannan aiki, mun umarce su akan cewa dole su ne su ɗauki 'yan gida wanda za su taya su wannan ayyuka. Kamar yadda advisor na siyasa ya yi ya faɗa muku da shi kan shi honorable commissioner akan cewa an zaɓo mutane tun daga mason, bricklayer da sauransu da kafintoci wanda da su ne za a yi wannan aiki, don mu tabbatar da cewa mu ma akwai kuɗi a cikin garinmu kuma al'umma sun samu ayyukan da za su. Ina ƙara kira gare ku akan a bamu haɗin kai kuma a ƙara haƙuri. Shi gyara yana da wahala. Muna kuma bara addu'a ga al'ummar jihar Zamfara da fatan Allah ya ci da kare mu, Allah ya kawo nasarori, Allah ya tsare mu, ya kawo mana ƙarshen masifofin da muke fama da shi na maganar tsaro. Assalamu alaikum.
Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Abdulmalik, Al'umma TV.